Kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, kamar kullum muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa wanda ya ga dama ya mana baiwar kawowa wannan safiya ta Alhamis, kuma ya ba mu ikon haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau. Kuma bayan idar da wannan ibada mai girman daraja ta sallar asuba, Allah ya kasantar da mu muka jure don sauraren wannan darasi na tarihin magabata, musamman tabi'ai, Allah ya rahama gare su. Yau muna darasi na 46 ne a wannan rana ta 10 ga watan 6 shekara 1446, wacce ta yi daidai da 12 ga watan 12 miladiya 2024. Kuma wannan darasi muna bita ne ƙarƙashin littafin Suwarun min Hayati Tabi'in. Muna kuma addu'a Allah ta'ala ya amshi aikin wannan marubuci, ya saci cikin mizanin ladar shi gobe alkiyama, kamar yadda muke roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi mana gamdakatarin bin wa'annan darussa da koyi da wa'annan magabata, kuma Allah ka ba mu ladar haka. ‘Yan uwa bayan Allah, wannan darasi sabo ne, ina nufin zai ɗauko mana wani tabi'i ya fara tarihin shi tun bayan da muka ƙare tarihin tabi'in da ya gabata, Alkali Shuraih. Wannan tabi'i, kamar yadda ake gani a shafi na 131, shine Muhammad bin Sirin. Muhammad ibn Sirin shine tabi'inmu da za mu fara bin rayuwar shi a yau insha Allahu, kamar yadda malam ya zayyana a wannan littafi. Al'adar marubucin yakan so ya fara tarihin kowane magabaci da wasu kalmomi na yabo da aka jiya ga abokan hulɗar shi, saboda ita ce shaida. Shi yasa da ya fara tarihin Muhammadu ibn Sirina sai da ya ɗauko wani babban malami kuma attajiri, wanda thiƙa ne, amintacce ne a cikin
har riwaya, Muriqul Ijli. Ce to wannan malami ya zauna da Muhammadu ibn Sirina, sun yi hudda tare, kuma ya isa ya ba da shaida akan Muhammadu ibn Sirina. To amma bari mu ji shaidar da ya bayar. Shi Murik ya ce ma ra'aytu rajulan afqaha fi war'ihi wala awra' fi fiqhihi min Muhammad ibn Sirina. Yace a duniya na zauna da masana malamai waɗanda na yi hulɗa da su, kuma mutanen kirki wanda suka yi karatu kuma suka yi aiki da karatunsu. Yace amma ban taɓa ganin mutum Afqaha fi wara'ihi, mai tsantsenin da in ka bi tsantseni ne yana cike da fahimtar addini irin Muhammadu bin Sirina. Wannan ya nuna mami ana iya samun mutum da tsantseni, amma tsantsenin ya ci karo da fahimtar addini, ko ba haka ba? Ana iya samun haka. Wala aura'a fi fiqhihi min Muhammad bin Sirina. Yace kuma cikin malaman da na zauna da su akwai masu tsantseni har a cikin fahimtar addinin, amma ban ga kamar Muhammad bin Sirina ba. Yana magana tsantseni, ai kaga ya gama da ya hada da me harkar duniya ko taka tsantsan a cikin harkar duniya. To me yasa wannan shaida ta hito bakin Murik? Kamar yadda na faɗa maku tun farko, malami ne kawai, amma kuma attajiri, kuma mai sakin hannu ne, mai bayarwa. To kaga ashe in mutum ya tara dukiya kuma yana bayarwa, har ya shaidi wani malami ne mai gudun duniya, mai tsantseni a gidan duniya, jama'a shaidar ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. Saboda shi Murik an tabbatar da ɗan kasuwa ne wanda ya tashi a sati zai yi oda ya kawo kaya a sayar da su cikin sati. Amma duk ribar da aka samu a wannan odar, fala ya ati alaihi juma'atun wa inda shay'un, ko da sati zai zagayo babu sauran ko naira, duk ya rabe ta. Sai dai yanzu sabuwar oda in ta zo yau kuma yanzu da shi da wayanda yake bayan da ita suke jira. An tabbatar ba wai ribar ba, zai ɗauki misali maƙudan kuɗi 500,000 misali, mu ce 500,000, ai kaga mutum na talaka 500,000 kuɗi ne ko ba haka? Sai ya ɗauko su ya dibi wani ɗan uwa ya ce waɗannan kuɗin aje mun su har in waiwaye ka. Don a halana inda ka sai ce a aje mun waɗannan Allah sai na waiwaye ka. Bayan sati wata, thumma yalqahu ba'd, sai dawo ya haɗu da ya ɗan uwan ga da ya ba ajiyar 500,000. Fa ya kuli sha ka ba ce shi kuɗin nan a ce suna nawa da kace aji Muhammadu ibn Sirina. Sai ce to wa sha'anuka laha, na bar masu. To kaga yanzu idan mutum na da irin wannan dukiya kuma yana haka ya ce ka ban taɓa ganin malami mai gudun duniya ba irin wani, wallahi dole a karɓi shaida. Don in yana son duniyar shi ya zai fi kowa sani, ko ba haka ba? Yace wallahi ni ban taɓa ganin mutum mai tsantsani irin Muhammadu bin Sirin. Jama'a an gwada shi ya ci jarabawa ko ba gwada shi ba kenan? An gwada shi. Allah ka azurta mu da tsantseni. Ba wani abu a wara'u ko gudun duniya ba irin taka tsantsan abin da za ka samu ya zama halal shi ne. Komi yawa ne in dai ya zan halal na har yanzu ba ka kawo haram ba, kana nan cikin masu gudun duniya a mizanin shari'a nake magana. Komi yawa. Amma kar ka ɗauka wai sai ka tara da yawa. Duk abin da ka hargitso in dai rangama ce ko ba haka ba, kar ka ɗauka sai ka tara ta da yawa. To in dai kana kama kama To yanzu ba ka cikin masu gudun duniya, ko da ko Allah bai tara maka ba. Wannan shi an magana. Shi yasa abin wai ba talauci a gudun duniya ba, kai ka ɗauka mutum dan ka gane ko ba haka ba, ba shi ba ne gudun duniya. Ta ka tsantsan, kar a kawo haramu shi ke. Amma abin da ke shigowa in dai halal ne, babu matsala. Gudun duniya yana nan har yanzu. To bayan wannan shaidar, sai malam ya fara mana bitar rayuwar bawan Allah nan tabi'in Muhammad ibn Sirina da tarihin wa mahaifi ne, saboda ba shi asali ba. Shi yasa ake son asali mai kyau. Inda babu asali mai kyau, ba a farawa da mahaifi. Sai ce azama Sirinu ala an yastakmila shatra dinihi ba'da an harrara Anas ibn Malik radiyallahu anhu rahmatahu. Yace shi baban wannan tabi'i mai suna Sirina asali bawa ne ga hannun mai gida ne Anas ɗan Malik, Allah ya kare yadda da shi. Bauta yayi ga hannun Anas ɗan Malik. Amma ka san karamci irin na su sahabbai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masu, haka suka yi tabarin bayansu kawai babu ko sisi, sai ce kai, daga yau ka zama na fi sabilin, sai ya koma maulahu ko. Haka suka yi ta yi. Kaga yanzu zamanin mu dan ake kamawa a kai a daure a sa mai yankwa ana sayarwa ko ana ciniki, ko ba haka? Su yantawa suke yi bayi na hakika. To sai gashi Anas dan Malik ya yanta wannan Sirina daga kangin bauta. To tun da aka yanta shi daga kangin bauta, shi ko sai ya ɗauki wata niyya cewa sai ya cika sauran addini ne, saboda bawa yana cikin kangi, ko ba haka? To yanzu tun da ya samu yanci, gibin da ya rasa a lokacin da yake bawa na addini, sai ya ɗauki niyyar sai ya cike shi. Kaga ai bai da lokaci nashi na gare sanda yana bawa. Ko ya so ya zauna lazimi yanzu, idan mai gida ya ba shi aiki ƙarfe 8, kaga dole ya fita kafin 8. Sai ga ashe yana da gibin da ya kamata ya cike na addini. To tun da ya zama wannan shine manufa ta, ya cike wannan gibi na addini. Wa ba'da an gadat hirfatuhu tudirru alaihi ribha alwafira wal khair alkathira. Kuma ka san na faɗa ma mu a musulunci ba mu gadi rabanci ba, ko ba haka ba? Tsaye muke tashi mu nemi na kanmu. To shi Sirina, baban Muhammadu ibn Sirina tabi'in mu, yana da sana'ar hannun da yake yi don ya tsaya da kai. Kuma sai aka yi sa'a, kamar dai jiran aka yi yadda shi ya zama ɗa, sai zan sana'ar ta bubuta. Wannan sana'a tana kawo mai riba da alkhairi mai yawa, ana samun kuɗi sosai. Sai ka ce wace irin sana'a ce ko? Ya ce faƙar kana na hasan mahiran, maƙerin farina kuma ƙwararre. An san maƙeran fari ko? Kuma ƙwararre. Yutikin sana'atar kudur, inda ana son tukunya, an san tukunya ta ƙarfe ko, mai kyau ingantatta, to sai ka je kamfanin Siri na baban jami a wancan zamani. To sana'a ta samu karbuwa, tana kawo riba da alkhairi mai yawa. Ashe kaga kuskure ne fa mu a ƙasar nan, musamman wannan yanki namu muke a kai na wai duk wanda ya yi karatu da kwali ne wai ya zauna shekara 1, 2, 3, 4, 5, wai yana jira aiki. Wallahi ba ƙaramin kuskure ne. Kamata ya mu gyara wannan lalura. Magana ka zauna ka baka da aikin yi babu ta a cikin musulunci, babu ta. Abin da ya kawo mana ita kuskure, tunda yana da kwalin digiri ba zai sana'a irin kaza ba, wai graduate ne ko graduate din banza ke, ko ba shi ba ne? Wallahi wannan kuskure ne babba. Kamata ya da uwaye da magada da yaran mu zauna mu gano wannan kuskure, ya kamata a kauce mashi. Shin saboda me yan uwanmu za su gane wannan kuskure ne su gyara tuntuni kuma su ci gaba da kwali ne na digiri, amma bai ko da sana'ar, ya tsaya yana riƙa ma uwa ta kunshe kosai, ko babu su? In an saye ya kumsa ga takarda ya bayar, babu su? Da kwali ne na digiri. In tattashi ya tsuguna yana hasa wuta yana soyawa, ko babu su? Ya zauna ga baba ne da kafaci ana faci da shi, kwali ne na digiri yana nan a ci. Jama'a, wai mu yanzu wai bai iya faci saboda yana da kwalin digiri, ko ba mu da irin wayannan yara? Saboda wallahi kuskure ne babba, a yi ƙoƙari a gyara, kuma ana iya gyara, wallahi muna iya gyara. Ni kan faɗi don misali, satin da ya gabata mahaifina ya ziyarce ni, ya zo nan. Ina da wani babban yaro da ya ƙare digiri tun daɗewa, yana gama sabis. Na taɓa faɗi ƙila nan, na ɗan haɗa abin da za a na ce don Allah ya koma gida, ni nan zaman birni ni na cancance shi saboda ina da abin yi nan birni, amma shi bai cancance shi ba da kwali na digiri. Na ce koma ƙauyen mutukun ka koyi rayuwa, in Allah ya cancanci ka dawo birni tun da kana da kwalin digiri, kila ka dawo birni, amma da yanzu ni ban da halin zaman ka. Wallahi da babanmu ya dawo shekarar jiya sai ce shi wai mamaki yake yi, yaron nan Jabir a sunan shi, ya ce irin yaron yadda ya saba da rayuwa irin tasu, bai taɓa tunanin yaron zai iya irin wannan rayuwa. Yanzu da waɗannan noman da ya bai iya faɗa maku noman da ya da sai kun yi mamaki. Baba na yake gaya fa, jika ne gaba ne, wallahi da kwali ne na digiri noman da ya baban yana ta mamaki, baban mu babana yana mamaki, haka yake faɗa wallahi. Ya ce yaron shi mamaki ne yake irin yadda ya zamna, shi bai koda tunanin wai ya yi digiri. Don Allah sai mu ce mutum ya zauna wai Afirka ne bai da aikin yi, wai da ya kwali digiri. Saboda Allah gaskiya ya kamata mu gyara, Allah ya sa mu gyara wannan tunani ba ya ne. Yanzu dai gashi nan ƙirar tuka ne ya kai kuma ya ta samu karɓo riba na zakku. Tun da rayuwar nan ba ta yiwuwa sai da abin, ba ta yiwuwa. Don haka in ba ka da shi dole ka zama kaskantacce, don sai ka roka, don ba ka yi rayuwa. Kaga kaskanci ya shigo ke. Ya ce wa kan waƙa ikhtiyaruhu ala maulatin. To bayan rayuwar baban ka je da dabara ko da aikin yi dabara ko da rashin aikin yi, da aikin yi. Sirina ba muke magana, ba tabi'in ba, ba Muhammad ba ɗanai ba, shi attabi. Ya ce sai ga shi tunda an samu aikin yi sai me, sai neman aure. Nan ma ka ji wata gaba ta kuskura, ashe sai an samu aikin yi aka magana mata. Allah ya kamata mu gane wannan ko bai kamata ba? Wa qad waqa ikhtiyaruhu ala mawlatin li amiril mu'minin Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu tud'a Safiya litakuna zawjatan lahu. Sai tunanin aure yazo, sai fara lekawa. Shi yanzu bai da ko sisi ko sabulu wanka, sai uban ko mahaifiyar ta bashi, in ya dan wanke ya guga ya to kuma yana da kayan matan mutane. To ina dalilin ka da su? Magana ta gaskiya ba, ba ka da wani dalili. To ina aikin yi? Babu. Ina sana'a? Babu. Shi sai da ya riƙa sana'a ta samu karɓa sai fara leƙe, sai gano a gidan Sayyidina Abubakar, Allah ya kare yarda da shi, yana da wata bawaya, shi ma karamci yasa ya ce ke zama bawaya sunanta, ke zama ya sunanta Safiya, yarinya ce sai shi Sirina Baban tabi'in mu da za mu shiga tarihi ne, sai ya ga ya kamata ya bi yarinyar nan a matsayin mata gare shi. Ya kamata. A gaskiya yankin nan namu yana buƙatar wayar da kai tsakani da akwai buƙatar yekuwa mai yawa. Uwaye ba sai mun jajirce. Al'ada wani lokaci ita take taushe mu. To in baka bijire ma al'ada ba, in dai tana da illa, wallahi za ka yi ta zama cikin matsala. Ai kana da hali ka wa wani aure ya zamna da shi tun yana yaro, kai a ɗaukar nauyi ne, ka yi mai mata ya haihuwa, duk kai ka ɗaukar nauyi. Shi ba a koya mai komi ba. Don Allah, wannan in ba baka al'ada ba, mece ce? Kuma gane ne ya taso shi ma ka yi mai aure, wai kuma ya ci ka ci da mata dai. Wallahi ce a'a, kai baka yarda da wannan al'ada ba. Duk wanda ya taru ce a'a, bai yarda ba, wallahi sai ya yi sana'a ya koya. A ce wani kana da hali? Ya ce ina da hali, amma ba zan yi haka ba. Da iyaka ba ce ka ba, al'ada ce kawai. Ce ya koyi sana'a, ya tsaya da kai ne, a yi mai aure, ya iya sana'a, in an yi aure ya riƙe mata. Wannan al'ada sai ta toshe mata, hana haka. Wani lokaci al'ada ita take sa mutum yana ji yana gani ba a ƙasar nan tamu a ɗauki ɗiya ta a ba mashayi, wai saboda ƙane ne yana in yayi haka na wai wai. Wallahi ni ban yarda da irin wannan tsakani da Allah. Magana ta gaskiya, sai dai in zana ce to tsakanin da Allah wannan ba mijinta ba ne, amma ba zumunta ne yake ba, a samu mata wanda ya dace da ita. Shi ma wannan ta taɓa faruwa da ni, shi yasa ina da experience ne ina faɗa. Wani dan uwana ya ga ɗiyata ta farko, ya ce ga wannan yaron da nake magana, ya ce yana son da, amma ni ina cike da shakku da shi saboda ban ga mustaqbali ba, gaba nake kallo, ba wai arziki ba. E menene gaban shi? Ban gamsu da wannan ba. Dan uwana ne na jini. Kuma har mahaifana sun dan so mai yarda da haka, amma sai da na zauna daga ƙarshe da duk ƴan uwana da mahaifana na ce masu to ni dai ina da shakku da haka nan, kuma ina roƙo a yi min haƙuri, ba zan ba da ɗiyan nan ga yaran ba. Kuma ita ce ƴata ta farko. Ka san iyakar rashin kunya kenan, ko za a ce da Hausa? Ƙwarai da gaske, ba haka za a ce ba. Wallahi billahi azim haka ne. Ni kaɗai na jajirce ya ce ba za a yi auren nan ba, har aka fahimce ni kuma aka jaye. Na rantse muku da Allah, da uwayena da ƴan uwana, har ita yarinyar yanzu, kullum suka kalli wancan yaron da na hana ma mata, wallahi sai sun gode ma Allah. Wallahi azim, har yarinyar yanzu. To kaga al'ada wani lokaci sai an jajirce mata, sai an yi haƙuri, amma ba wai ka bata da yan uwa ba fa, a'a, hanya mafi kyau. Allah ya samu gyara. Da ce kana Safiya jariyatan fi bawakir shabab. Ita wannan yarinya da yake nema yarinya ce karama, tana sabuwar tashi, budurwa ce, amma ta haɗa wasu abubuwa. Saurara ka ji, kai da kake koyon soyayya, don koyo kake. Wadi'atul waje, akwai huska. Ina so ku gano da ita aka fara ko? Zakiyatul fu'ad, akwai tsalikin zuciya. Karimatar shama'i, akwai halaye na girma. Nabilatul khasa'il, akwai halayen kirki. Muhabbabatan ila kulli man arafaha min nisa'il Madina. Ba maza ba, duk matan Madina, mace duk da ta santa, wallahi sai ta so Safiya. Kai kwalitin ka fuska nan ka tsaya ko? Ba nan aka tsaya ba. Shi ma wannan kuskure ne ko? Matasanmu da suke neman aure, kwalitin su kyalkyali ko ba shi kenan ba? To shi ma illa ce ko ba illa ba ce? Babba. ‘Yan matanmu da suke neman maza, su ma kwalitin su kenan kyalkyali. Kuma duk wannan ba shi ba ne. Wallahi ana neman abubuwa waɗanda suka dace kafin a ƙulla aure, saboda kuskure a cikin aure ko Allah ya kare mu da shi. Kuskure a cikin aure matsala ce da za ta bi wanda ya yi shi har mutuwa ta yin ba a yi sa'a ba.
Ko ba haka ba ne? Kuskure a cikin aure babba ne, don matsala ce za ta laƙe ma har mutuwa in baka yi sa'a. Ya za a yi a shiga wannan kuskure da gangan? Ka shiga matsala ta har abada, har mutuwa. Allah ya kare. Ya ce la farqa fi zalika baina shawa'ibi allawati tarbiduhunna biha wa sha'ijul alyafa'a. Ba ya ce ma ba namiji ba ko mata suna kaunarta saboda qualities da ta hada, ko ba haka ba? Yace to ko a cikin matan babu bambanci. Da za a ce kawaye kenan, irin ta za ta yi kawaye da yawa, ko in ana magana kawaye wa'annan warinta kenan. Yace a ita masoyanta sun wuce warinta. Masoyanta akwai ashiwa'ib din allawati tarbiduhunna biha shawa'ijul alyafa, a wa'anda aka taso tare su, wannan kaga babu ko mamaki don an same su, abokanta tsaranta waɗanda aka taso tare ana budurci tare. Yace to yadda take da su masoya da yawa haka nan haka take da almusinnatul lawati kunna yarainaha sinwan lahunna fi rajahatil aqli wa rasanati suluki. Yadda take da kawaye waɗannan ƴan uwa ƴan mata irinta, haka take da kawaye mata manya da tijai. Kaga ce to me hada da su, ko ba haka ba ne? Sai malai ya ce ma kalli sirri, su suna da alaka da ita ne ta kudda kud, abinda ya hada su da ita suna kallonta abokiyarsu, amma wajen me? Rajahatul aqli, wajen kaifin hankali. Duk abin da suke tattaunawa inda ita ake yi sai ta ma karar da su saboda basira da kaifin hankalinta ya cimma nasu. Kaji alaƙa da su wa rasanati suluki da kuma halaye na gari masu inganci. To wannan ba ya mace ba ko namiji ba ana samun haka ba. Sai ka isko ai shekaru ne ba su kai ba da waɗanda yake tare da su. Me ya haɗa shi da su irin wannan? Shekaru ne ba su kai ba. Ko ka gane da murmura, shekaru ne ba su kai ba. Ba a samun haka? Ana samun haka. Amma abin da ya haɗa shi da su ƙawance irin wannan da aka ambata ga Nana Safiya. Don haka wa kanat ashaddan nisa'i hubban laha, tunda ya ce ma yanzu 'yan mata ƙawayenta ga su nan hadda manyan mata, sai zaɓo cikin manyan matan ma waɗanda suka fi tsananin soyayya ga Safiya, zaujatul rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi. Matan manzon Allah su ne manyan ƙawayenta. Ai an gama ko? Magana ta kare. To ko a cikin matan ya ce wala siyama sayyida Aisha radiyallahu anha. Nana Aisha ta fi kowa kawance da Safiya saboda halayen nan. Ina jin dai matasa suna ji ko? Matar da wane zai nema? Siri na baban wa Muhammadu ba ko Muhammadu ba. Ba ko tabi. Abin da nake so in ja hankalin, wallahi ka san asali ga 'ya'yanka yana da muhimmanci. Ita ba ta kyalle. Aure ba abu ne ba na wasa. Mawaƙi ya ce bari neman kyau nemi nagarta. Yanzu ba aka si muke ba. Ba ha magana nagarta aka yi ba illa nadira. Ko ba haka sai kaɗan. Yan uwa bayan Allah mu tsaya nan, abin da ya samu daidai Allah ya ba mu lada. Wanda kuskure ne kuma Allah ya bi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.